Ƙauran Gwandu Television. Ƙauran Gwandu Television.
يا رمضان، يا رمضان، يا رمضان، يا رمضان، هل يا رمضان، حنا صوامك، يا رمضان نور علينا، يا رمضان، يا رمضان ليلك ونهارك، يا رمضان بركة ورحمة، يا رمضان ذكر وتلاوة، يا رمضان، يا رمضان، رمضان كريم.
Amma muna cewa makaruhi na don ayar Suratul Nahl da Allah ke cewa wal khayla wal bighala wal hamira litarkabuha wa zina, cewa su Allah ya halicci doki da alfadari da kuma jaki. Allah ce litarkabuha, don ku hau, wa zina kuma da yin kawa, ba don ci ba. Ba sun ka ce ashe shi doki da alfadari da jaki kuma ba don ci an kai su ba, sai don a yi kawa sannan kuma a hau. Don haka wannan lamu da kuma ta'alil. To amma gaskiya abin da ya kari abin da ya bayar ku cewa halatta na don wancan hadisi guda biyu sun inganta. Shi ko zomo da an kai magana, shi ma cin zomo halatta na. Don shi ma an samu hadisi na Anas bin Malik, ya ce anqazna arnaban, wata rana mun koro zomo, mun ka bi shi da gudu, fasa alqawm, mutane sun kai aiki, fa aya sun haka ji, babu wanda ya kama shi. Wata ce ƙwace zomo ya ci gudu. Da sun haka ji, sai ni Anas bin Malik ne ni kama shi. Ni ko da na kama sai to da shi gida wurin Abu Talha, sai mun ka yanke, sai mun ka aika wani ɓangare daga cikin naman ta, an ka ce gehen cinya, zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai kuma bai hana ba. Da aka ce zomo shi wannan halatta. Sai kuma tambaya ta yi kowace kana sai game da wani yayi bacin ayat duki kenan ko da jaki da wancan, cewa wa alal ladina hadu haramna kulli dhi zufur wa alal bakar wal ganami haramna alaihim shuhumahuma. Allah ce ya haramta ma Yahudawa cin kice. Sai ya tambaya shi har da Yahudawa ba lokaci ko ya tsaya ga Yahudawa lokacin Annabi Musa? To gaskiya magana gaskiya cewa tun da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya taho, to ko wata shari'a yanzu babu ita sai shari'a Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Can bayan mun karanta inda Allah ce fa bi hudahu muqtadi, da irin shari'ar su ya kama za ka yi koyi. Sai milita ya ce mana wanga nuni kenan a cewa shari'at annabawan sun ka wuce shari'a annabi ta in dai ba saba mata shi ba, to wannan ta saba mata shi dan mi shi an halatta mai, su ko an haramta musu. Kuma yana cikin usul ko ce ba fiqhiyya cewa shar'u man qablana shar'un lana illa yukhalif shar'ana. Shari'a al'ummar sun ka zo gabanin mu shari'a mu ce in dai ba su saba ma muka shari'a ta mu ba, ta saba don mutum kice halatta na gare mu in ba wanda Annabi Musa ba. Don haka duk wani Bayahude wanda a wanga lokaci to ya shigo cikin halaccin cin kice. Wancan kawai na lokacin da kai manzo Allah na ya to Allah shi ne jagora. Ci gaba da bayani. Allah ya ce fa in kadzabuka, idan sun karyata ka ya kai Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fi ma ji'ta bihi, cikin abin da ka zo da shi na halatta wa'in awar sun ka haramta, fa qul rabbukum dhu rahmatin wasi'a. To ka ce musu lalle ubangijin ku mai yalwar rahama na, sha da rahama wadda an mai yalwa, haythu lam yu'ajjil lakum bil uqubati. Yana ta rahama Allah ta yadda bai gaggauta muku yin azaba. Za ku Allah ne yi, amma bai gaggauta azaba sai an haɗu lahira. Daga cikin rahama ta Allah madaukakin sarki. Mala ce fi taladdufun bid'a'ihim ila al-iman. To cikin wannan wa akwai tausasawa da kira su su imani. Gashi su wannan Qurayshawa ko in ce wannan kafiran Larabawa sun ara musu shari'a wadda Allah bai ara musu ita ba. Kuma sai da yake nan ko? Amma kuma mutum su fa in kadzabuka fa qul rabbukum dhu rahmatin wasi'a. In sun karyata ka ga abin da ka zo da shi, to ka ce musu ubangijin ku mai yalwar rahama na. Me aka yi ku tuba? Ko wanda ake kula ga abin da a daidai, Allah ba zai kawo muku da laifi ba. To wani nuni shi ma ga rahama Allah daga sarki da kuma tausasawa a wurin da'awa. Don gaskiya muna mai kyau duk wani da'i idan ka bi usulubi na Qur'ani, a rage yin zahi inda ba muhallin zahi ba, a nan kasa hikima da tausasawa a wurin da'awa. Hissa Fir'auna, duk da Allah ya ce wa inna fir'auna la'alin fil ardi, an ce ya kai koli biyan takabburanci. Fa Allah ya sa take ya ce zan sa wa inna fir'auna la'alin fil ardi, maballaci na mai girman kai a cikin ƙasa. Amma lokacin da Allah Ya aiki Annabi Musa da Haruna wuri ne cewa ya faqula lahu qawlan layyinan, faqula lahu qawlan layyinan, waɗa mai magana mai taushi, ba ce ka mai kaushi ba, duk da girman kai ne, duk da kahirci ne, ga kahirin Allah, amma ka caɗa magana mai taushi ta yi kila ya saurara ya wa'astu. To haka shike maza da kankan cewa haka qulu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasana. Kai da'awa, ka kira mutane zuwa ga tafarkin Ubangijinka, an ka ce bil hikmati da ilmi, wal mau'izatil hasana, da kyakkyawan wa'azi. Don haka masu da'awa ai koyi da annabawa, ba a son taushi, ba a son kai kaushi inda ba muhalli ne ba. Don gashi na Allah ya tausa wa gaban Allah ya ce ubangijin ku mai rahama na, ba ku tuba ku aje wannan haramtawa, ku to ku bi abin da ubangijin ku halitta muku da haramta muku, ba wanda kuma ka son haramta muku ba. Wala yuraddu ba'suhu anil qawmil mujrimin. Wala yuraddu ba'suhu, babu mai iya maida azaba Allah idan ta ta taho, anil qawmil mujrimin, daga mutane masu sabo. Duk wanda mai sabo babu mai iya kare mai azaba Allah in ta taho. Wannan ma abdala ma kanu alaihi, to yayin da Allah ya bata abin suke a kai ne na haramtawa da halattawa, wa lazimatuhumul hujjatu, kuma hujja ta lazimta gare su, to amara anhum bima sai yaqulu lahu, sai Allah ya ba su labari da bai sai faɗi yanzu ga sai yaqulu alladhina ashraku law sha Allahu ma ashrakna. Allah ya ce sun kai shirka, sun kai tarayya da Allah, to za su ce law sha Allahu ma ashrakna, ai da Allah ya so da ba mun shirka ba, wala aba'una, da uwayenmu da wasu shirka, mu da uwayenmu da Allah ya so da wasu shirka ba, wala haramna min shay'in, ko da mu haramta komai ba. Kuma sun karanta kansu kenan ko da hujja ta bayyana. Can sun ce wa ma fi kullu hadhihi al-an'ami khalisatan li dhukurina, halatta na ga mazan mu in sha da rai, in ko musu yana kuma fi shuraka. Amma yanzu sun ce inda Allah ya so da mu da uwayenmu, don haramtuka kare kan wannan Qurayshawa haramta wannan dabbobi, to da Allah ya so da mu da uwayenmu da ba mu shirka ba, kuma wala haramna min shay'in, da ba haramta komi ba. Mi suka nihi? Mala ya ce wa ishrakuna wa tahrimuna, suna da yin shirkar da muka yi da haramta da muka ga wannan dabbobi ya kasance na bi mashi'atihi, da son Allah, ai Allah ya so, fa huwa radin bihi, kuma Allah ya yarda yasa mun kai. A wannan kenan biyu kana suka tabbas kan babu abin zuwa duniya sai da mashi'a Allah. Yasa akwai irada kauniya, akwai irada shar'iyya, in shi wannan malam shi da aqida. Idan aka ce irada kauniya, ma'ana abin da Allah ya rubuta a Lauhul Mahfuz sai ya faru. Don haka Allah ya kaddara cewa za su haramta maka soyayya na abubuwa. Ita ko irada shar'iyya, abin da zai faruwa amma Allah bai so ne, Allah bai shar'anta shi ba, shi aka ce mai irada shar'iyya. Kamar wanga tabbas kan sai da son Allah sun kai, amma Allah na so haka yin bai so shi ko shi irada shar'iyya. Don haka nan sai ƙarya. Isa ma tace sadaqu fil awwali, sun yi gaskiya a cikin na farko da sun ka ce bi mashi'atihi, da son Allah abin ga tabbata son Allah faru, amma wa kadhibu fi thani, sun ƙarya a cikin na biyu da sun ka ce fa huwa radin bihi, Allah ya yarda da shi. Allah kan bai yarda da sabon Allah, inna la la ya'muru bil fahsha, ko kan gana aka cikin Qur'ani ba. Don haka Allah bai taɓa da a saba mai, don haka Allah bai yarda ba. Don haka sun yi ƙarya cikin wannan na biyu kan. Qala ta'ala, shi kwada sai ce musu kadhalika kama kadzaba haula'i, kama hakan gana kamar yadda wa'anga sun haƙareta ayoyinmu, to kadzaba alladhina min qablihim, wa'anda aka su ma sun ƙaryata rusulahum, manzanninsu, kamar da sun kai su ma yanzu ga haka wa'anda sun ka to gabaninku su ma sun ƙaryata nasu manzanni. Ana kuma hatta zaqu ba'sana, har sun ka dandana azabanmu. Suna ta ƙaryata manzannin muka aiko musu da tawai, sai lokacin da azaba ta sun ka dandane ta, sun ka ce lalle sun ƙaryata wayanda ba ƙaryatawa. To haka ne kuma kun kai, za ku ba gare ku haro ba. Allah ya ce qul hal indakum min ilmin, ya magana ka ce musu shi akwai wani ilimi a wurin ku, akwai wani ilimi hujja a gare ku bi anna Allah radin bi zalika, cewa Allah ya yarda da wanga ake da kun kai na haramta ga dabbobi? Idan akwai ilimi ku kawo, in kuma aka ce ilimi yana da hujja, ku kawo hujja wahayi daga sama inda Allah madaukakin sarki ya haramta waɗanda abubuwa. Allah ya ce fatukhrijuhu lana, sai ku shi gare mu. To la ilma indakum, malai ya ce ke babu ilimi a wurin ku, kaya da wakai. In tattabi'una illa dhanna, ma tattabi'una, ba ku biyan komi, fi zalika, a cikin wannan da'awa ta ku, illa dhanna, sai zato.
Shi ko zato allazi la yanfa'u fi mahallil qada'i, zato bai amfani a mahallin yankewa. Da ka zato ba ilimi na ba. Dan abubuwa guda uku ko huɗu: akwai al'ilmu, akwai ashakku, akwai azannu, akwai alwahamu. Duk mai karatu usul sai ya san waɗanda. To akwai ɗaya ilimi. Ilimi kan shine idraku shay ala ma huwa alaihi idrakan jaziman, babu shakka. Don haka shakka ba cikin ilimi. Yasa ko tambaya kama kana shakka haka ba da ansa, don shakka ba ilimi ta ba. Ya ce na in tattabi'una illa dhann, ba ku biyan komai sai shakka. Amma su suka ce nan ba ne shakka ta usul ba, ani ba ku biyan komai sai aqida wayanda ana banna. Wa in antum illa takhrusun, ko kuma ku ga ba ci kuna ƙarya, ƙarya ta wakai kamar yawan da'awa ta. Qul in lam takun lakum hujja, ya wannan ka ce musu in ba ku da hujja, falillahi hujjatul baligha, Allah shi adda hujja wadda an mai kai matuƙa, hujja mai kai matuƙa a cikin bayyana ala jami'i halqihi, akan dukkan halittun ne tana da Allah madaukakin sarki. Da kuwa ku da hujja. Malai ce gayatul maqsidi fil amri alladhi yahtaju lahu, Allah shi adda hujja wadda ke kolin manuha a cikin al'amarin da Allah shi aka hujja gare shi, tana da Allah madaukakin sarki. Au ko tafsiri na biyu, allati balagatil gayata fil wuduhi ala jami'i halqihi, wanda ta kai makura, ta kai koli a cikin bayyana ga dukkan halittun Allah. To irin wannan hujja tana ga Allah madaukakin sarki. Falau sha'a hidayatakum, da Allah ya so shirye ta ku, la hadakum ajma'in, daga baki ɗayan ku ya shirye ta ku. Duk halittun Allah na ku lokaci da Allah ya so da duk sai ya shirye da su, kuma ko su mutu ya sa su aljanna, ba komai na ga Allah, don aljanna ba ta cika, haka wuta kuma ba ta cika, sai an ƙara mata, can ma ƙara mata ta cika. Don Allah alƙawari cewa sai ya cika wuta da aljanu da mutane. Don haka da Allah ya so da ya shirya ta ku bit tawfiki, ta hanyar ba ku dacewa, lil hidayati, ga abin da a shirya, wal amali alaiha, kuma a ɗaura ku akan abin da Allah shirya. Walakin sha hidayata qaumin, sai dai Allah ya so ya shirya da wasu mutane, wa idlal akharin, kuma shi batar da wasu. Haka ya tsara, wasu za su shirya su dace da abin da a shirya na addinin Allah madaukakin sarki, wasu ko sai su bace. To haka Allah ya so. Shi ko sai alƙawari, duk wanda ya shiryu ga addinin Allah madaukakin sarki, shi ko ya tsaya cikin rahama ce. Shi ko wanda ya bace, shi ko za shi mai azaba. Haka shi sa son ko shi ko roki Allah shirya. Mun ga hadisi, Allah ka cewa kullukum dallun illa man hadaitu, dukkanin ku batattu kuke sai wanda ni shirya da shi. Za ka fastahduni, ku nemi shirya ta, sai ya shirya da ku. Za ku shirya tana gano Allah, kuma shi ya so ya shirya da wasu, ya batar da wasu. Za ka roki Allah ya saka cikin waɗanda Allah zai shirya su, Allah ya sa mu ciki. Allah ce kul halumma shuhada'akum, ka ce musu ku halarto da masu ba ku shaida, shaidu ku halar su, allazina yashhaduna anna Allah harrama hada, wa'anna su ba da shaida cewa lalle Allah ya haramta wa'anga abubuwa, allazi haramtumuhu, wanda kun haramta. Har yanzu ma cikin dabbobi, shin ku kawo shaida cewa lalle Allah ya haramta wancan abubuwa? Bayan shaidu, idan sun ka ba da shaida cewa lalle Allah ya saukar da aya ta haramta wannan abubuwa, fardan ma da sakata kama a kaddarta ma sun ba da shaida, to fala ta shahadu ma'ahu, kai kanka shaida tare da su, bal bayin lahum fasadahu, ya musu bayanin bacin wannan shaida ta su, bacin wannan ibada ta su ta hana wancan dabbobi, amma kai sam kada ka shaida tare da su. Wala tattabi ahwa alladhina kazzabu bi ayatina, kuma kada ka bi son ran waɗanda sun haƙaryata ayoyinmu na Qur'ani, amma ba bacin Qur'ani ba. Walladhina la yu'minuna bil akhirati, kuma da waɗanda sun ka suke ba su yin imani da lahira, wa hum bi rabbihim ya'dilun, kuma su suna shirka da ubangijinsu. To irin waɗanda malaci Allah ce wa manzo sallan kada ka bi ra'ayinsu, ƙyale su dai, ƙyale su da wannan aiki nasu na ƙaryatawa da rashin yin imani da lahira da yan shirka, ƙyale su haka, bi su gabaki ɗaya. To ga wani kulta alau.
قل تعالوا أتل ما حرم ربكم عليكم ألا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا ولا تقتلوا أولادكم من إملاق نحن نرزقكم وإياهم ولا تقربوا الفواحش ما ظهر منها وما بطن، ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق، ذلكم وصاكم به لعلكم تعقلون.
Allah ce: "Qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaikum alla tushriku bihi shay'a." Don haka da wagga aya da biyu da tare da ita za a kawo wasu wasiyoyi guda 10 waɗanda manzon Allah ya ba su zuwa ga mutane. Yasa aka ce maka ayoyi ayoyin wasiyoyi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ita ko da Isra'i, ita ko ta kawo wasiyoyi guda 18. Su aka ce wani wasiyoyin Allah na maɗaukakin sarki. Yasa ya zo a hadisi daga Abdullahi bin Mas'ud yake cewa man sarrahu, duk wanda yake faranta mai rai, an yanzura ila wasiyyati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, shi duba zuwa ga wasiya ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, allati alaiha khatamuhu, wanda stamp ne yana akanta, sai karanta wayan ga ayoyi. Da sai kowa sa da wasiyoyi wayanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mana. Allah ya ce: "Qul ta'alu", ya kamata ka ce musu ku taho yanzu, ku aji wancan, ku taho, atlu ma harrama rabbukum alaikum, in karanta muku abin da ubangijinku ya haramta akan ku. Na farko, Allah tushriku bihi shay'a, shine at wasiya ta farko, kada ku yi shirka da Allah da komi. Don haka jama'a, Allah tun da muke muna karatu ga sura, muna ta magana akan shirka, kuma manzo Allah ya ce wasiya a ban al'amari mai muhimmanci wanda aka so a kula da shi bayan mutuwa, shine wannan wasiya ta farko, don Allah kada ku yi shirka. Don shi Allah ya alƙawari duk wanda shirka bai gafarta in dai mutu akan ta. Kuma ba nan ba, to haka innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alaihi janna. Duk wanda ya shirka da Allah, fa ika Allah ya haramta mai aljanna, ba dai aljanna bai shigarta. Na biyu, wa ma'awahu nar, makoma ce wuta, kuka da kowa ka tsoro. Kuma ma lil zalimin min ansar, azalimai ba su da mataimaka a wurin Allah madaukakin sarki. Don haka kiyama ne daga kowa, kowa ya samu kai da shirka. Allah ce da Allah tushriku bihi shay'a, kada ku shirka da Allah da komai wurin ibada. Shi ne sa an ka tambayi manzo Allah sallam manya manyan zunubai, sai kawo guda uku. Na farko ya ce al-ishraku billahi, yin shirka da Allah. Sannan uqul walidaini, shi ga hannun ce kasa, sa'a mahaifa, shi ma zunubi na babba. Sai shaida ta karya. Ya zo a hadisi kuma ya aka ce ingantacce na magana ka cewa atani Jibril, wata rana malaka Jibril ya zo mini, fa basharani, sai min bushara cewa annahu man mata min ummatika wa huwa la yad'u min dunillahi niddan to dakhala aljanna. Cewa ya min bushara cikin al'ummarka duk wanda ya mutu alhali bashi bauta wani kishiya ba Allah ba, to wannan ya shiga aljanna. Abu Dharr ya ce wa in saraka wa in zana wa in zana wa in saraka, ya manzo Allah, zai shiga aljanna ko da ya yi sata ya zina? Wala ce wa in saraka wa in zana wa in saraka, ko da kuwa ya sata ya zina. Ya saka mai ta manzo Allah, ko da kuwa ya zina har sau uku? Ya ce kai ko da kuwa ya rabe su, sai da ya shiga aljanna. Don haka mutu ta yi tsaye, kowa shi kama kai da abin da a shirka, kowa shi kama kai da abin da a shirka. Manzo Allah ya ce ijtanibu sab'a al-mubiqat, ku nisanci abubuwa guda bakwai masu halakaswa. Daga ciki wanda first class sai ya kawo shirka da Allah, shirku billahi, ya haɗa Allah da wani abin bauta, shi aka ce ma shirka. Ba sai mun tsawaita bayani akan shirka ba, don duk bayanin da muka ta yi sotan ham muna akan shirka na. Amma dai koyaushe musulmi shi buƙatar a mai bayani akan abin da a shirka, don shi a babban zunubi wanda Allah bai so, kuma shi a babban cikas ga shiga a ga aljanna, kuma shi a babban abin zai kai mutane wuta, kuma ɓoye yake da ka san ta tsaye aka zo a ce a santa. Don a kusanci malamai, duk abin da za a yi ka a je aikata sai an tambayi malamai. To wanda ya kanga to insha Allah ya cira. Amma na shirka kan tabbas ba ƙaramin zunubi na ba. Ko kai lura a tare da shirka ba ƙaramin zunubi, don kai tarayya da wanda ya halicce ka, kai na tarayya da wanda ba shi halicce ka ba. Kuma ko wannan zunubi ya girma a wurin Allah madaukakin sarki. Allah ya samu dace. Wasiya ta biyu sai ci wabil walidaini ihsana, Malai ce wa ahsinu bil walidaini ihsanan, kuma kyauta ma uwayenku ihsanan, kyautatawa. Don haka kowa shi kyauta ma uwayen shi, a wasiya ta manzo Allah ta biyu. Malai ce lima lahuma min haqqit tarbiyati. Don me aka ce a kyauta ma mahaifa? Don abin da aka gare su na haƙƙin tarbiyya, wa shafaqati, da kuma tausayi, wal hifzi, da tsarewa, min al mahaliki, daga halaka, fi hali sigari, a lokacin yarinta. Ina ƙoƙarta haika ta yi jiwa da kai, da yanzu baka da duniya. Amma ta tayi bai kamata ya sa ma uwaye ne ba, da ya ji wahalar da aka ji. In namiji na ji wahalar da aka ji, balle ta kuma ci daɗa. To hakan uwaye, wasiya ta biyu shine a kyautata musu, dukkanin abin da kyauta a kyautata musu. Yasa aka tambayi manzo Allah, Abdullahi bin Abbas, Abdullahi bin Mas'ud kai, ya tambayi manzo Allah, wa'anne ayyuka ne ahabbu ila Allah, sun kai soyuwa zuwa ga Allah duk duniya, wani aiki ne Allah ya da so? Ya ce na farko as-salatu ala waqtiha, yin sallah akan lokacinta, shi aiki na farko wanda Allah ya da so, ka tsaya sallah cikin lokacinta, ba sai ya zaka ka ce ga Allah sallah. Na biyu sai ya ce birrul walidaini, da yawa mahaifa guda biyu da'a. Shi ko shi azumi aiki na biyu wanda Allah ka so. Da aka mu ɗauke wai aiki ɗaya ibada shine azumi, sallah, zakka, sadaka. A yin ladabi, tarbiyya ga uwaye shi ma babban ibada ta. Wannan shi annabi gehen ayyuka waɗanda Allah maɗaukakin sarki ya kaso. Yasa Allah ka cewa ridan lahi fi ridal walidaini wa sukhudul lahi fi sukhudul walidaini. Yadda Allah tana cikin yadda mahaifa, haka na hushin Allah na cikin hushin mahaifa. A in ka so ka san cewa Allah ya hushi da kai, ka duba gani in tsayi sun hushi da kai. Duk wanda Allah ta hushi da shi, Allah ma ya hushi da shi, babu ruwan Allah da shi. In ku shi almami shi babu ruwan Allah da shi. Don hadisi ya inganta. Shi ko komai lalacewa mutum, in dai uwaye ne su yarda da shi, shi ko Allah ya yarda da shi. Za ka mu kiyaye. Ta gehen ɗai biyayya ga uwaye suka zama waliyin Allah. Amma tarihin wasu karni. Shi ya biyayya ga uwaye, ga uwa ya zama waliyin Allah. Har ma to sai na Umar ya gama da shi, to kace shi roƙa ma Allah, don Allah na karɓar addu'a ta. Sai ka ce wa kana barran bi ummihi, ya kasance mai biyayya ga mahaifiyarta. Annabi Yahaya da Annabi Isa dukkaninsu sai sun ga ce Allah ya masu wahayi, ya masu annabi wasiya da mi yin da'a. Shi wancan ya ce ga mahaifi, shi kuma ya ce ga mahaifiya. Ba kowa shi kula. Kada wata harka ta duniya ta hana ma kula da uwayenka. Yanzu ga sallah da kila yanzu nabi ya kan tsohuwa a tamma ba, amma ya ƙare da hajiya. Kamar hajiya ta haihu shi. Abin mutum yana canza shi. Kai ma kana tsufa, ɗiyanka nan ta yi. Wallahi kowa shi kama kai ne. Babu da kan a sai ma hajiya atamfa 30,000, tsohuwa 20,000. Mana tabbata a yi mata. Lalle ka tabbata ka yi mata. Amma bai yiwu aka ce duk ɗaya ka musu ɗinki. Amma shi tsohuwa ya ƙyale shi. Shi da Allah kai na ɓanga ma ya ƙyale shi dai. Bai buƙatar sabbin kaya. A ɗauki kawai a sa shi kenan ya huta. A wala ya tara. Duniya ba ta baka bashi. Yasa wani hadisi aka cewa barru aba'akum, wa uwayen ku da'a, don kuma ɗiyanku su yi muku da'a. Nan da masallacin na sanar kamar an taɓa muhadara akan birrul walidaini ko? Haka ba sai mun tsaya dogon bayani ba. Amma akwai hadisi mai ban tsoro. Akwai hadisi mai ban tsoro. Wata rana manzo Allah ya ce amin, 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 har ya shiga masallaci. A lokacin mun ka ce amin, sai ce haka na. Mala'ika ta mala'ika Jibrilu ya yi addu'a, ni ko na ce amin. Da cikin addu'a nan, duk wanda Ramadana ya shigo har ya hita bai yi aikin gafara ba, Allah ya turme fuska ta cikin wuta, ni ko na ce amin. Na biyu daga ciki, duk wanda ya riski mahaifa ne da rai bai yi aikin samu gafara Allah ba, shi ma Allah ya turme hanci ne cikin wuta. Mai na ce amin. Za kuwa sha tara. Hajiya ta wuce daga mata murya. Kuma kullum tsohuwarka in dai tsohi na da yaro ake. Don sun gama ta waye, kana zindir ta aka kawan gauri. Ga kashi baka tsuwa gaban kwayi. To kowa ya ce kima matsayin na kima a darajar ta su. Yanzu wani cin Najeriya shi na ɗaya shekara bai taka mota gida ya dawo gida ganin tsohi ne ba. Yana cin ata shasha ta rayuwar duniya. Za ku kula mu gyara. Wasiya ta biyu shine wa bil walidaini ihsana. Wani kun lura, babu wani addini wanda bai yarda a kyauta ma uwaye ba. Babu wani addini wanda babu shi, don kusan girma na uwaye. Don haka mu matasa mu kama kanmu. Ba a daga murya sama ga mahaifi. Ba a daga murya sama ga mahaifiya. Bari ga ka ɗaukar nauyin gidan komi ba kai ba. Wai kai duk wata ana ka sako, wallahi komi ba kai ba.
Allah cewa yayi babu wani wanda zai sakan kama mahaifa ne sai wanda ya kama mahaifi ne shina bawa ya yanta shi da lokacin ya sa kan kama. Da haka don kada aka yi buhun shinkafa ga wata miya na kai mai ko ba kawai buhun shinkafa sai ya rayu da ɗan kashin da shi ka ansa. Amma kai ko lokacin da ya rayu ka in bai so shinkafa an ka ce ba baka rayuwa. Shi abin da ya ma lokacin da ya ƙyale ka baka rayuwa. Ko ka ko baka sai ya rayu. Yana asar kanshi ko ya za daji ya ɗan ɗauko wani abu da ɗan kawo gida. Amma na kana in yara in yara ki kawo madara magani kana rayuwa. Ko ka ta ƙyale ka a gani kana rayuwa ko rayuwa ba ka yi. Ka ku dawo ka musu yanzu gaba karama ba. Na suna su da muhimmanci. Da yanzu ko ba kula da su sai sun rayu. Amma kai ko lokacin da wallahi ma ya ta ƙyale ka sai ka tamuri ka tumbuke sauran rashin mahaifiya. Ba ka mu dawo cikin hankalinmu, kada ka fifita kowa sama ga mahaifiya. Shi yasa aka ce cikin mutane aka tambayi manzon Allah wane ne ya fi cancanta in kyauta mai, ya ce mahaifiyarka har sau uku, da sai ce babanka. Wane hajiya wane haɗa kanta da mahaifiya. Don kada wanda ya kusa mata ce ta wulaƙanta mahaifiya ce, wannan kuskure na. Kuma da ita da ka duniya ba ta baka bashi sai an rawa mata ta kun kai mata. Hissa aka kawo ayoyi guda biyu da sun ka ba da bayanin mahaifiya a haƙa da kuma ina na shi su tulu kuma ko yawa kurhan wada'atuhu kurhan ko kurhan ala wahana ala wahani, rauni akan rauni haka ma ya tayi shi. Hamalatu ummuhu wahanan ala wahanin, ma ba ta ɗauki ciki ne wahanan rauni ala wahanin akan rauni, kuma kowa ya sani ciki ya wurin ƙato ba ta iya gudu saboda kai komai ba ta iya ba. Kaga duk ta fito mai duk kai na kaca mata wannan abu ta yi baki ta yi kiba duk ta lalace saboda kai. A to haihuwa ka ta kowace kowace cikin leburu duk kai na kaca mata wannan abu. Amma yanzu sai ka girma ka samu bashar ta yanzu ta kusa can ya hakura da reta ita kuma tan soro na ta cizon ta da Allah ko ka kyauta kai ka shige AC kai wa wani tsohuwa ta can kauye sai ta gina laka tun an wada kai boko wani wallahi uwa ta wada da shi ta sira shanun ta dashi boko yanzu yau ya boko ya kare shi a can Abuja ya kare shi ita ko ka tana ya ta mutunta ko ka san baka gaskiya ba za ku wallahi mu dawo mu san haƙƙin uwaye. Wasiya ta uku, wala taqtulu awladakum. Manzo Allah ko Allah ya ce da wasiya ta manzo Allah ce. Allah ya ce kada ku kashe ƴaƴanku min imlaqi saboda talauci, min imlaqi tali ta kai don talauci kada ku kashe ƴaƴanku. Malai ce bil wa'adi ta hanyar turbudewa. Mun sha bayanin kusan so da yawa ya cikin jahiliya ta Larabawa ba su ɗiya mace. Don haka dole kawo ɗiya mace Fatima ko Maryam to sai dare yayi in ta ɗan girma ya ce gina rami da ranta tana kuka ko to sai bai shi shi kaɗa rami tuwa ta shiru ta yate yawa gari ba gare ta ba don abin kunya haka gida ne aka wadda ya mace. Musulunci to ya ce haka wala taqtulu auladakum. Wai amma don lalacewa wai yanzu ga matan suna son kai boko sun ka ci musulunci ya tara haƙƙin su kuma. Kun ga rashin karatu shi ya illa rashin karatu. Musulunci ya tara haƙƙin su. Mun ya bayani shi kan jawai don gina gado an ce namiji shi ɗauki biyu ta ɗauki guda. Aka ce namiji guda shi ba mata huɗu su aure. Za ka an tauye haƙƙin mata. Na uku kuma an tura mata ƙarshen namiji ba ta yadda ta aure sai da izini ne. Don haka akwai haƙƙin mata. Da kuma an tauye haƙƙin mata na maganar banza da yi. In ba na musulunci nan kuna yawa kuna yi a nan yanzu ka. Lokacin da mata suna kai ƙara ba suna kai ƙara wurin manzon Allah cewa mata sun musu kaza ba a rubuta sai ba. Ba duk ba duk kaka haƙƙin mata na kai ba. Don haka dawo don haka bizin ya mace don talauci wannan Allah ya haramta shi. Ma da ce faqarin takhafunahu talauci wanda kuke jin tsoro ne. Allah ya ce nahnu narzuqukum wa iyyahum. Ku da su mu za mu azurta ku. Da ku uwaye da ɗan za ku haihuwa to mu ka azurta ku. Ko kuma zai na waɗi duk wanda aka gane shi ka ci da gida shi exile shi gani. In ana sati ne ba dawo abinci wallahi sai an dafa. Ina ba kai na kawo ba Allah na ka basuwa sai ta giyan kana ka basuwa. Ba kuwa sha tara. To yanzu mu ba mu kashe kan ɗiya mata amma muna family planning. Abin da aka ce ma tahdidun nasli ko tanzimun nasli ko man'ul hamli duka dai ga hannun dai. Don haka ni ɗaya bai san isan don in sun kama yawa mallan ka taho cishi su zan jari gare ka duka duka yi baki sauran halin yara ni ban iya wannan duka albashi ya nawa na halal. Shi aka ce masu uzanni ala Allah kuna so ko ba ku so ya ce mu mun zato ga Allah.
Shi an mummunan zato ga Allah. Shi to su'u zanni ala Allah. Ka dubi albashin ka, ka dubi wala kai ya ka so ishe ka baka iya sun kai ma yawa. Duk wanda wanda ga gidansu daga 10 sai 20. Kuma hakan na ba. Kuma duk kun rayu. To dan mi kai yanzu ga za ka ga uwayen ka wayo ka ce ka ɗaya ka so ishe ka. Da ka ya ɗaya akwai wanda da sani ya saki mata ta don ta haihu. Shi wala sake ta haihu, shi ya riga ya haihuwa gida ne. Da ka ba ta tsarin gida, da ka sake ta. Kun ga bai kusa daraja aure ba. To shi Allah ya to wanga aiki Allah hana shi. Wala taqtulu awladakum min imlaq. Kada ku kashe ƴaƴanku don talauci. Don hakan ga akwai majalisi guda biyu. Na farko, majma'u abin al-fiqh al-islami, akwai taron malam fiqh na musulunci. Na kuma akwai hay'atu kibarul ulama, shi ko wani kwamiti na manyan malamai Saudiya. Duka su sun zauna an kai meeting akan matsalar tahdidun nasli ko tanzimun nasli, ma'ana tsara haihuwa ko tazara haihuwa ko family planning da aka ce ko miya ne. To bayan sun zauna an ka tattauna tsakanin malamai, su dai wayancan nasu gaba ɗayan ijma'i, amma su daga narko na mai malaman Saudiya akwai malamin da bai yadda ba. Sun ci makashe cewa yin family planning itlaqan a sake bai halatta. A sake an ka ce bai halatta. Mutum ya tashi kira, ya tashi sha magani, matar ta sha magani don ba ta haihuwa, sai duk bayan shekara 3 ta haihuwa guda. To itlaqan sake babu kaidi bai halatta. Saboda me aka ce bai halatta? Don yana hana manuwat da musulunci ya kaso na taruwar iyali. Na biyu, wanda kira zuwa gare shi maƙiya addinin musulunci. Na uku kuma ya samu halitta ta ɗan adam. Na huɗu, babu babban ni'ima wanda Allah zai wa mutum kuma shi ba shi haihuwa, kuma kowa ya sani. To dan me yanzu kai Allah baka dama, sai kai zaka naka cika tsara? Za ka duk wani malami na ce ba fatawa tana bayan waɗanda bayan sun kuma suka ce itlaqan bai halatta, sai dai idan akwai uzuri. Kafin kai ga wancan hadisi ya inganta, manzo Allah ya ce tazawwaju alwadud alwalud fa inni mukathirun bikum al-umama yawm al-qiyamah. Manzo Allah ya ce ku je ku aure mata masu yawan soyayya, masu yawan haihuwa, don ni zan yi alfaharin al'umma ga sauran annabawa ranar alkiyama. To zo ga manufar manzo Allah ita ka ce ka hana ba. Ka ce ka samu ɗa 10, amma ka tuka ka aje uku, bakwai duka kashe su. Ka karin yawa al'umma yawa. Ko mun Najeriya, na Najeriya mai kwasa da muhimmancin yawa. Don babu za a yi a zaɓe ba da arewacin Najeriya ba. Ko arewacin ma Hausa da Fulani, don me? Ya'ya wanda Allah ka ba su. Don haka kwashe tara. In dai don talauci za ka naka take family planning, kai aka tara mu ka zo ciwon ga aya. Allah ya ce kai kace sai ka yi. Don kuma wahala dole Allah zuwa da sai yi ta. Wahala kan dole Allah dole sai yi ta. Ba kowa shi kama kai ne. Amma sun ka ce idan akwai uzuri yana halatta. Ya uzuri kamar tana yawan haihuwa. To wannan aka ce babu laihi saboda kada wanda aka hawa shi ko shi ta gayyara a tsara haihuwar. Ko duk ta yawa sa mata aiki asibiti. To aka ce wanda tana tsara da abin da ya kamata wanda wanda da aka sa ne itlaqan dai. Amma idan akwai abubuwa sun aka gitta, babu laihi a ji a tsara haihuwa. Na biyu kenan. Su kuma suka ce a'a, bai halatta a yi kowane family planning sai da condition guda biyu. Condition na farko shine yadda dukkaninsu, miji ya yadda, mata ta yadda. In sun yadda, yanzu ba matsala. Na biyu kuma ka yi shi na tsoron talauci. Kuma haka dukkanin da aka faɗa a zanga ko. Allah ya ce wa min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha. Babu wata dabba, ya ce dabba kuwa duk abin ka taka cikin ƙasa a ce mai dabba. A cikin ƙasa face arzikinta na wurin Allah. Inna Allah huwa razzaq dhul quwwatil matin. Allah shine mai azurtarsuwa. Allah shine mai azurtarsuwa. To hakan ga arziki kowa na ɗanka da ɗiyanka duk arzikin su shina ga hannun Allah, ba gare ka shi ba. To a karon da ta tsara haihuwa don wai tsoron talauci, to Ubangijinka ya hana wani, ya hane ka daga wanga aikata aiki, ko ya tsoron Allah ya te bari. Wani lokaci muna kamata kawai Allah ya baka haihuwa sai a ƙyale su, sai ka tura su boko. Wannan ba shi ba ta tara boko ta kai da mazan boko wata ya shega suka ta yi. Don haka ɗiyan ga Allah ya baka, wallahi Allah ya ma ni'ima, ya ma baiwa, ya baka ɗiya maza da mata, ko ya baka maza ko ya baka mata. Suratul Shura ta mana bayani, yahabu man yasha'u inathan, har zuwa ƙarshe dai. Don haka duk wanda Allah ya bayarwa, kada ku so ka je ka yi family planning don talauci, ka tsaya ka tsara. Yaron kana ƙara firamare, Ita sakandare biya, ita ka biya kuɗin boko, ita ka biya kuɗi a koya ka sana'a. Ko a kai shago shi koyi kasuwanci. In kana ɗiya biyar uku maza ko da ka ce kamar haka nan, wallahi sai ka gwajin daɗi. Don ko da yaro zai gama ai sana'a sai dai shi kawo ma. Amma ka ƙyale kai aka tura yaro firamare. Firamare kai shekaran zanga. Sai a yi ta jami'a da shi shekara 10 bai samu aiki ba. Wa yaro ɗan jami'a, har shi jami'a wa gidansu ana da kayan sallah. Lema ne ba lema baba ne ya. Ba wala lema baba ne na. Shi na ƙara sakandare, jama'a Allah, da yaron ka sana'a, ka biya kuɗi. Inda aka koya sana'a ka ce ka biya kuɗi a koya mai abin. Ko aikin da biya na boko don an yi da yawa an gani. Shina zuwa wurin aiki, shina zuwa kuma boko. Shina zuwa wurin aiki, shina zuwa boko. Ko zai ƙara boko da sana'a ce. Ya ƙara zai ci gaba. Kai ko za ka ritaya, yara ko sai tsaye da kawo ne. Sai ka sha mamaki. Wala ba ka jin zai ritaya. Don ko za ka yaro ko wani sai dai ya kawo ma. Na abin da kwata mutane sai kawo yara. Da su ɗauki nauyin su, su ɗauki nauyin ƙannensu kuma. To ba haka ne. Sai mutum alamun musulunci da yi cewa haihuwa suna ka ta kawo talauci, wasu aka talauci muna da matsala ga kwakwalwar mu. Ba mu tsara abin, ko mai samun matsala mu Hausawa. Har yanzu mu gane cewa boko ba ta ishe mu ba har yanzu ba. Duka biyu aka haɗawa, ba a ƙyale guda, ƙyale guda. Ko ka sana'a haɗa da boko, in ka boko haɗa sana'a duka biyu, duk inda aka samu alhamdulillah. Shikenan sai ka samu hutu. Ko wanga misali ba sa kuma kowane zai dube ciye su shi gani. Uban da ya sa ɗiya ne ga sana'a da boko, don da bai sa ba, wai samun sauƙin rayuwa. To ka dinga ka kun kiyamu lalle tun yanzu ga ɗayan kwa ta yawa, sai ka tsara abinka. Sana'a ba ta da boko, ba ta da islamiyya, ko islamiyya ba ta hana. Tsari ba za a ga lokacin kaza, ga lokacin kaza, ga lokacin kaza. Za ka mu dawo kuma za musulunci lahi, ma za mu kama lahi muna ka ba daidai ba. Ka ce ka rasa family planning wai don kada ya rasu ma yawa ka tawala cikin duniya ba hakan na ba. Ka riƙa tsara yadda ya kamata. Wasiya ta uku, ta huɗu, wala taqrabu alfawahisha ma zahara minha wa ma batana. Allah ce kada ku kusanci alfasha, ma zahara minha, abin da bayyana gare ta, wa ma batana, da abin da ya koyi. Da yan ce alfasha, duk wani zunubi wanda muni ne yayi yawa, shi aka ce wa alfasha. Kuma ci duk wani zunubi wanda muni ne bayyana ga hili, to ana ce mai alfasha. Amma ya ce fahisha, to an kai ta gehen zina. Amma da ta game duk wani zunubi wanda ya muni, to ana ce mai alfasha. To Allah ce wala taqrabu, ba ta ku aikata ba, kan ma ku kusanci alfawahisha, alfasha. Don haka inda gidan karuwai ko hayan da haka ne, don ka huta. Shi haka ne, ka kusanci duk wani abu da annabi alfasha, to kada ku tayi kusance shi. Malam ya ce azunubu, ayoyin zunubai alkibar wanda a manya manya, kazzina, kamar yin zina, wa qadfil muhsan, da kuma yin kazahi ga namiji ko mace wanda an kamun kai, suka ce ƙyale shi don Allah, giya maza na gare, hotel magani ne, kuma ƙarya haka, a yawa mata haka nan, ɓoye Allah ka taya baka samu sa'a ba, ka ce Allah mun san komi. To Allah ya hada ga cikin alfawahish wanda Allah ce kada a kusance su. To aka ce ma zahara minha shine wanda aka bayyana, ma ya ce alaniyatiha wa sirriha, wanda ya bayyana na koyi ko wani kowa ta ya aikata. To haka zama Allah mu kasance masu yin da'a ga Allah, masu yin da'a ga Qur'ani. Zunubi yanzu ga yayi yawa, ta kowane gefe ka samu zunubi. Babban zunubi wacce wayoyin da ga sunan. Duk ka buɗe waya, to Allah ɗaya san abin da kana kitsawa, kana kallo. To kowa ya tsoron Allah. Allah ya ce wala taqrabul fawahisha ma zahara minha wa ma batana. Kada ku kusanci alfasha, abin da a bayyane da abin da a ɓoye. Mun ta karanta baya, ba a kuce ma Allah. Duk abin da aka Allah yana sani. Da haka cikin dare ka shige cikin bargo, ka jiya, ka ba matarka baya, ka ba kwacin ka baya, ka buɗe ka ta kallon muwa, Allah na ganin ka. Ba ka ɓoye ma Allah. Da haka da wanda a ɓoye da wanda a bayyane, to Allah ya ce kada ku kusance su. Kuma duk wanda aka ta haka ta ƙara sabon Allah, to aka yi tuwo ma Allah maɗaukin sarki. Zunubi na huɗu, wala taqtulun nafsa allati harrama Allah illa bil haqq. Kada ku kashe rai wadda Allah haramta kashe ta illa bil haqqi, sai da haƙƙi. Zuka duniya kan ce Allah ya kai. Don kullum an kashe mutum 10, an kashe can ta daban mutum ga sun mutu. Ko duk waɗanda suna cikin allati harrama Allah, wanda Allah ya haramta. Rai wanda Allah ya haramta taron abin ga mumini na musulmi. Shi masu mutum wanda aka tsare jini ne. To Allah ya haramta ta kashe rai sai da haƙƙi. Me haƙƙin nan? Malam sai nan kalkawadi kamar ramuwa, kisasi, wa haddin riddati, da haddi na ridda, Wa rajmil muhsan, da kuma jehe wanda ya zina. Haka ya zo a hadisi Abdullahi ibn Mas'ud ko? Manzo Allah ce la yahillu damu imri'in muslim illa bi ihda thalathin. Bai halatta a zubar da jinin mutum musulmi sai da ɗayan abubuwa guda uku. Na farko ya ce as-sayyibu zani, mai aure wanda ya zina. Duk wanda adda aure ya ta yi zina, to rai ne ya halatta wannan. Jehe shi za a yi. Za ka rami za a ginawa a jiwa ciki, a sa duci a ta jiwa ta kuma zai cika ya mata sai da imani. Haka Allah ya ce wala ta'khudhukum bihima ra'afatun. Ko tausayi ya kama kurin jehe shi. Haka ya fiya ta wayo wayo har sai rai ne ya ta. Suka ce ko yanzu aka ce kuma Allah mai rahama na, lalle Allah mai rahama na. Don mi? Don a takaita kisa, don a takaita kai zina, yasa aka kawo wannan hukunci. An ka ce a jehe duk wanda ya zina. Shi ko wanda bai za a kula da shi, amma dai muna mana kashi. Na biyu, annafsu bin nafs, wanda ya kashe wani, rai da ya kashe rai, to shi ma wannan sai a je a kashe shi. Ka a ci ana sa biyu ra'ayin Turawa, ana kana dole a takaita kashi. Na bayani kwanakin baya, duk wanda ya san in ya kashe ana kashe, bai kashe kowa. Da haka duk wanda aka samu shaidu ya kashe wani, shi ma sai a kashe shi. Da me za a kashe shi? Duk abin da yan wani kashe wancan da shi za a kashe shi. Ya ka adalci na Allah bai kashe. Don hakan ga in ya samu ya sare maka, shi ma sare maka. Da abin da aka kashe da shi za a kashe ka, ba ai wancan na zina ba, shi aka je ka. Shi wa abin da ka ce kai kashi ya kai kisasi. Abin da ka ce kai kashi da shi, da shi za a kashe ka. Da haka ga in kana bi ka suka ma mutu kamar ka za a yi ma. Yasa aka samu wata abin wata daga cikin sahabbai kan tsakanin duwatsu an buge shi. To lokacin bata iya mutuwa ba. An ka ce wai miki kaza, ana ta jewa suna kawo ta Bayahudiya, ta ce ita ta. Gara ce a je a kawo ta. An ka kan tsakiyar duwatsu an ka buge shi ba. Don shi kisasi abin da aka kashe da shi za a kashe ka. In banda guda biyu, su kan ba a yin su. Na farko sihiri. Duk wanda sihiri ya kashe wani, to ba a yin sihiri a kashe shi. Dalilin kuma saboda sihiri haramun na. Baka ba a ga sihiri haramun. Na biyu kuma luwaɗi shi ma haramun na. Amma in ba kan gaba, duk abin da ka sa kashe wani, shi za a kashe ka. Sai na uku, at-tariku li dinihi. Al-fariqu lil jama'a, wanda ya bar jama'a musulmai ya ridda. Duk wanda ya ridda, inda akwai musulunci a wannan kwana 3 ya tuba. In bai tuba ba, a kai ruwan alƙali, alƙali ya sa sare maka shi kenan a huta da shi. Don ba kuma mutum ya ba a kashe shi, to lalle gaban Allah sai an yi hisabi. Tabbas ba akwai hisabi. Don kullum ka buɗe BBC an kashe kaza. Haka wancan kuma Ubangiji ka bai mantuwa. Ko ya san an rubuce mai, sai an je ko kowa sai an hisabi. Yasa aka ce Allah zai yi dariya ma mace ba ko wasu mutum guda biyu. Wanda ya kashe ka, sai ku haɗe kuma gidan aljanna kai da shi. Sai ka ce ma Allah ya daɗe shi kashe ni kuma haɗe aljanna. Shi ai bayan kashe kashe ku ya tuba ai. Kun fahimta? Za ka dai mu dai kiyaye. Duk inda ka aka ta'addanci wala ka saka kanka ciki. Manzo Allah ya cewa ila da habu duniya, ta yi duniya gaba ɗaya abin da cikin ta, a wani inda ya saki wa wurin Allah da kashe ran mumini guda. Ran mumini guda, duniya gaba ɗaya ta halaka ta wuce, ya yi sauƙi a wurin Allah da mumini ka ci kashe rayuwa ta. Kuma bai dalili don me kai baka yadda zaka na ka ci kashe rayuwa da ba ka kai ta ba. Don haka ina ba kowa shawara, duk inda ka ta'addanci wallahi ka sa kanka ciki. Kuma ban gudu da mota da mashin ka ce ka sanadis halaka wani, wani haɗari a ciki, ko kashe wani, to ko dai ya aikata abin da Allah ya haramta shi. Wa tuwar za a jahannama, ko kuma ta wutar jahannama, in dai daga ganna ta yi, ko bai ta cikin ta khalidan fiha. Allah ya tsare mu. Allah ta zalikum al-mazkur. Wancan abin da aka ambata muka sana a rarrabe, to wasakum bihi. Ubangiji ka muku wasiya da tsare shi, ma da ce bi hifzi, ku tsare shi. Wai ga abubuwan aka jero wa'inga tun daga shirka da ɗin da'a ga mahaifa da cewa kashe 'ya'ya don talauci da kuma nisanta alfasha da kashe wa'inga, to Allah wasakum bihi, Allah shi muku wasiya su, ku kiyaye su. Mala cewa tausiyatu amrun bishai'i, ba da umarni ga wani abu ma'a ta'kidi tare da ƙarfafawa, shi aka ce ma wasiya. Da aka dole ga wasiya don mu kula da haƙƙoƙin wa'inga, mu kula da su. La'allakum taqilun, tsammanin kuna hankalta. Da haka na tasta'miluna uqulakum, sai ku yi aiki da hankulanku don ku shiryu. Sai ku ce la'allakum taqilun, tsammanin za ku hankalta, ku yi aiki da hankalinku, ku nisanci wa'inga abubuwa. Wala taqrabu malal yatimi illa billati hiya ahsan.
Saboda lokaci nan za mu tsayawa, ya Allah kana mu gobe sai mu tsaya daga inda muka tsaya. Abin da kayan wace kan manta cewa yau in ga shi azumin mu na 20 da aka zara ta faɗi, mun shiga kwanaki 10 na ƙarshe na watan Ramadana. In kana da rai yau, a wata tabbatar shekara kana da rai, kwanakin na 10 sun fi kowane muhimmanci cikin Ramadana, don cikin su aka yi tukar da kamar yadda malamin na huɗu ba. Don hakan ga bi zalika falyatanafasul mutanafisun, in ba ka yi ba nuri. Lalle kowa ta yi tsaye ne mai gafara Allah cikin wannan kwanaki. Duniya dai mai karewa ta, ko mu so ko mu so mun taimaka batta. Abin da mun ka aikata shi za mu iskan macen a shi ne mai gafara Allah. Wani zai tattara ku arziki, a baka arziki kuma ka samu bara mai wani arzikin da aka baka wanda za ka bari duniya. Don haka ka fara gabatar da samun gafara Allah tukun da rahama Allah, don bukatun ka na duniya su biyo baya. Yasa wanda Allah in sun ga shigo wa'anga shi ke ya baba da gida, zai shiga masallaci don ya itikafi, ya tabbata Allah madaukakin sarki har sai sun ƙare. Da kuma baka itikafi ba dai ka taya ka jajirce a taya cikin dare a bauta ma Allah. Dare ta kadar ba a samu ne sai cikin dare, bai cikin sai cikin dare aka samu ne. Ba ka taya tsaye a dace da ta kadari shi ko sai ka raya dare ka baki ɗaya. Kuma ka ba Allah uzurin tsuwa ka dai ka iya iyayen ka ko ka so ka taya ka ɗauka tasba ka tasha ta subhanallahi shi haka iya ka tabbata dai ko daren zai biyo wa kana cikin bauta Allah shi aka so. Za ka ga dai gaskiya ji hankali na ga mutane kowa da kowa. Wani ga dare ta ba kamar da baya suke ba. Duk abin da an kai baya to a ƙara bisa ga abin da an kai har zuwa ƙarshen wannan Ramadana. Fata Allah ya samu cikin za a gafartawa, Allah ya samu amfani waɗanda dole da an tahi